أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 23 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1419, wanda ya daidai da 15 ga watan August 1998. A Sheikhul Muhaddis Al'allamatu Nihrir Muhammad Nasiruddin Al-Albani Abu Abdurrahman hafizahullah qala: istiqbalul Ka'aba. Mala ya ce fuskantar Ka'aba. Ma'ana, abu na farko daga cikin abubuwan da za a shirya maka dangane da siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine fuskantar Ka'aba, al-qibla. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza qama ila salati istaqbala al-ka'bata fil fardi wan nafli. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance idan ya tashi sallah sai ya fuskanci ainihin Ka'aba a sallar farilla da sallar nafila. A sha kasa ya ce haza shay'un
Maqtu'un bihi, wannan abu ne wanda yake yanke, duk al'ummar musulunci sun haɗu akan haka, litawaturihi, saboda dalilai sun zo birjik a cikin Alqur'ani da sunna. Ma'ana, sunna ta zo mutawatira. Dama duk inda Qur'ani yake, dama labudda riwayar shi ta kasance mutawatira ce. Don haka Qur'ani baki ɗaya ya tabbatar da wajibcin cewa duk inda mutum zai sallah, to lallai ya ga cewa ya fuskanci Ka'aba. To babu shakka akan tawaturanci na wannan Qur'ani da muke karantawa, cewa ya zo ne ainihin tabbas daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga Allah, sa'an nan daga ainihin mala'ika Jibril, sa'an nan daga Allah. To babu shakka akan haka, har zuwa waɗanda ainihin suka ruwaito mana daga cikin sahabbai da tabi'ai da manya-manyan ainihin qurra'u. To dangane da sunna kuma ta zo tabbatacciya dangane da tabbatar da ainihin cewa Ka'aba ake fuskanta ko kuma alƙibla ake fuskanta in za a yi sallah. Don haka fa yughni zalika an takhrijihi, wannan ya wadatar, ba sai an yi takhriji an ce wane da wane da wane suka fitar da hadisin ba. Wa ya'ti ma yadullu alaihi, ya ce kuma dalilai za su zo waɗanda za su ƙara nuni game da hujjoji akan haka. Wa amara sallallahu alaihi wa sallama bidhalika fa qala lil musii salatihi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi umarni da haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa wani mutum wanda ainihin ya zo yana yin sallah ɓatacciya. Duk inda ka ji ash-Shaykhul Allamatul Albani yana cewa al-musii'u salatihi, al-musii'u salatihi, wani mutum ne ya shigo cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi yana zaune, ba sallah yake ba. Sai wannan mutum ya zo sallah tsatsagen kuciya, babu cika ruku'u da sujuda, sallah babu natsuwa. Da ya idar da sallah ya zo wa Annabi sallama, "Assalamu alaikum." Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya amsa mishi sallama. Ka riƙe wannan riwaya da ake gaya maka saboda tana da fa'ida, domin saboda samunta da wasu malaman hadisi ba su yi ba, sai da ya kai sun tafka kuskure, suka ce saboda mummunar sallar da ya ma Annabi sai ya ki amsa mishi sallama. A riwaya cikin Sahihul Bukhari ta ce faradda alaihi salama, sai da ya amsa mai sallama tukuna, sannan ya ce irji fa salli, ka koma ka yi sallah, fa innaka lam tusalli, ba ka yi sallah ba. Abu biyu ake son ka duba a nan. Yace irje fa salli, bai ce da shi irje fa a'id salataka ba. Da ya ce a'id salataka, akwai alamu alamun jin kanshin kamar waccan tayo ma. Sai ce je ka ka yi sallah, kamar ma ɗazu ma ba a ma fara magana sallah ba tukun. Sai ce kuma fa innaka lam tusalli, domin ba ka yi sallah ba har yanzu. To haka duk wanda kaga yana irin wannan sallah, babu ruku'u, babu sujuda, to wannan sallah ba sallah bace a shar'ance. Yana yi ainihin ba natsuwa, bai dagowa daga ruku'u, bai cika ruku'u yadda ya kamata, bai cika sujuda yadda ya kamata, ba sallah yake yi ba, bai taɓa yin sallah ba gaba ɗaya. Gashi lafazin hadisin yadda ya zo cikakken shi a cikin Sahih Bukhari, haka Annabi yake ce mishi irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah domin har yanzu ba kai sallah ba. Lam in ta taso fi'ili mudari'i a gaba, ma'ana tana kore abin duk da ya faru ainihin a baya, cewa faufau wannan abin da ɗaya bai faru ba. Fa innaka lam tusalli, baka yi sallah ba har yanzu. Ya sake zuwa, ya sake yi karo na biyu, ya sake dawowa, ya sallama, Annabi ya amsa, ya sake cewa ka koma kai sallah, ba kai sallah ba.
A na uku sai ya ce na rantse da Allah wanda ya aiko ka da gaskiya ban iya wadda ta wuce wannan ba, koya mini. To shine sai annabi ya zaunar da shi ya koya miki sallah ɗaya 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 ɗaya. Sai dai wasu abubuwa waɗanda suke ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama bai tsaya ya nuna mishi su ainihin a wannan ba, domin ya fi ba da muhimmanci dangane da abin da ya shafi farillai da wajibai a cikin sallah ɗin. To don haka wannan hadisi shine duk inda kaji Albani ya ce faqala lil musii salatihi, annabi ya ce wa mai ɓata sallar shi ɗin nan, to wannan mutum da shi ake. Duk inda kaji ana karatu cikin ilimi aka ce al musii'u salati, to shi ake ainihin nufi. Sunan shi Khalladu ibn Rafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan mutum wanda ya zo ya ɓatacciyar sallah, idza qumta ila salati fa asbigh al wudu'a, idan ka miƙe kana nufin za ka yi sallah to sai ka ainihin wato cika alwala. Ma'ana lokacin da ka tashi lokacin sallah yayi to sai ka yi alwala cikakkiya. Thumma staqbil alqiblata, sa'an nan ka fuskanci alqibla, fa kabbir, sai ka yi kabbara. Wannan ya ƙara fassara mana ma'anar waccan aya da take cewa idza kuntum ila salati, ashe ba wai sai kuna cikin sallah ne za ku yi alwala ba. In kun tashi sallah, ma'ana in kun yi harama kun fara kintsa za ku yi sallah, to sai alwala tukuna. Domin gashi nan sai da ya gama maganar alwala sannan yake sa'an nan ka fuskanci alƙibla, sa'an nan ka yi kabbara. Bayan ne bayan alwala. To kaga dan haka su waɗancan ƴan bid'a waɗanda suke kin hadisi, wannan shi ya lazimta musu lallai su ki hadisi, domin in sun yarda da hadisi to hadisi zai ƙara fito da ma'anoni na alƙur'ani, su kuma so suke su aiki da alƙur'ani a dunkule haka, to wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba faufau. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama fi safari yusalli nawafila ala rahilatihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance a halin tafiya yakan yi sallolin nafilfili kamar abin da ya shafi sallar wutiri da makamantansu, annabi yakan yi ala rahilatihi akan abin hawan shi, wa yutiru alaiha, har ma sallar wutiri yakan yi haisu tawajjahat bihi, duk inda wannan dabba ta shi ta fuskanta, sharqan wa gharban, gabas ko yamma, kudu ko arewa, duk inda ta fuskanta. Saboda shi ne ba da labarin wannan hadisi, a garin su in sun tashi sallah su Ka'aba tana kudu da su ne, Ibn Umar kenan. Don haka da ya tashi bayani sai ya ce gabas da yamma, kamar nan ka ce duk inda mutum ya tashi zai sallah yana kan dabba ko yana kan abin hawa ko mashin ko keke ko mota ko jirgin sama, sai ya fuskanta ya sallah nafilan duk inda abin hawan ya kalla, kudu ko arewa, saboda ba kudu ba arewa ba nan ne alƙibla ku. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Asalin wannan hadisi Abdullahi bin Umar suna tafiya shi da wani almajirin shi da tsakar dare, can sai alfijir sun kwana suna tafiya, alfijir ya dab da fitowa, sai Ibn Umar ya laluba baya haka sai nemi wannan ɗalibi na shi ya rasa shi, sai ci gaba da tafiya, sai can wannan ɗalibi ya zo ya riske shi, alfijir ya yi dab da fitowa, ya ce ina ka tsaya? Ya ce ai na ga cewa alfijir zai fito ne, bai riga na yi sallar wuturi ba, shine na sauka na yi ainihin sallar wuturi. Ya ce a'a, kai ba za ka yi koyi da manzon Allah ba? Ya ce a zan yi mana. Ya ce dan menene da sallar ta faɗi sallar wuturi ta kama ka baka yi akan dabbar ka ba? Ya ce manzon Allah akan dabbar shi yake sallah, duk inda ta fuskanta da shi, gabas ko yamma. Ma'ana ashe abin da ake kira sunna ba ra'ayi ba, abin duk da wani hali da manzon Allah ya shiga yayi kaza, to in kai wannan shine kai sunna. Yanzu a ce ka zo yin alwala ka wanke kafarka ka kawo safa ko ka kawo huffi ka sa ko makamancin haka, ashe idan ka tashi yin sallah abin da ke sunna gare ka kai shafa akan wannan safa taka ko hufin naka. In kuwa ka sake ka cire, to baka nemi abin da yake sunna ba, baka dace ba. Tunda da annabi ya sanya huffin shi kuma ya ce in kun sanya huffin ku ku yi shafa a kai, to shi kenan sai aka yi dace ka sanya huffin da kai alwala kafin sanya shi, to abin da ke sunna gare ka kenan. Sai aka yi dace daidai lokacin sallar walaha ƙarfe 8:30 ko ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 ya yi maka akan hanya, ka kama mashin ɗinka za ka tafi gona ko za ka tafi ofis ko za ka tafi wani wuri, daidai wannan lokaci da ya dace kana kan mashin ko kana kan keke, to shi kenan yau ka dace da halin wata sunna, kana kan mashin ɗinka, kana kan keke, kana kan motar ka, jaki kake kai, alfadari ko menene, sai ka kabbarta, sai kai fatiha da sura da ruku'u da sujuda kamar yadda za mu zo mu ji, kana mai nuni da kanka tunda akan dabba ne. Ka dace da wannan sunnar kenan. Amma bari in bari sai na isa ofis, to kuma baka dace da abin da ake so ba kenan, baka dace da sunna ba, baka gamdakatar ba. Allah ya maka gamdakatar, kai wa kanka asara.
Jama'a, an fahimci abin da ake nufi da sunna ɗin ko? Ba wai a'a to ni dai zuciyata ta fi natsuwa da wannan, to wannan shine asalin ƙofar munafunci kenan. A ce maka ga abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce to ai dai an ce in dai an yi dai a ƙasan dai ta yi, to zuciyata ta fi natsuwa, to hanyar munafunci ta shige ka kenan. Abin da ake so kawai ya dace da kai haka to sai kai, kamar yadda hadisin Ibn Umar ya nuna cikin Sahih Bukhari, ya kintsa zai tafi aikin Makka, sai ƴaƴan shi suka ce baba fa bana Makka ba lafiya, za a yi yaƙi. Duk suka gama jawabin su, ya ce to na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma ya taɓa tafiya aikin ainihin umra, sai aka tare shi aka hana mishi shiga garin, sai ya tsaya ainihin a bayan gari ɗin ya soke dabba shi duk abin da ya kamata. Don haka zan tafi, ba zan fasa ba, in na dace na samu damar shiga Maka ne aikin Maka lafiya lau, in kuma ban dace ba, yake kun ga na yi gamdakatar da wata sunna kenan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Annabi ya tafi an tare shi, ni ma na tafi an tare ni, na dace kenan, alherin Allah ya tabbata. To haka su sahabbai suke. Duk wannan falsafanci daga baya ne zo mutane, in aka ce ka bi kawai sai ka bi. Gashi yanzu wannan hadisin shine yasa na kawo mana asalin shi kaji. Don haka yanzu ka fito daga gidanka akan mashin ko akan mota zaka taho masallaci sallar asuba, sai kake tsoron kafin ka zo masallaci liman ya tayar da harama, kabar harama ta sallar asuba. Kana kan mashin ɗinka ko jakinka sai ka ainihin kabbarta kai sallar ka tara ka a alfajir tun da alfajir ya fito. Kafin ka iso masallaci ka sallame, kana isowa kawai sai ka shiga ka bi liman, ka zauna lafiya. Gashi waɗannan hadisai guda biyu da ya kawo, da na ɗaya da na biyu da na uku, ya ce Al-Bukhari wa Muslimun wa Sarraji, waɗannan malamai guda uku da kaji mun faɗa su ne suka ruwaito wannan hadisi. Wal awwalu minhuma, hadisin farko daga ciki shine idza qumta ila salati fa asbigh al-wudu'a thumma istaqbil al-qiblata fa kabbir, shine hadisin farko minhuma cikin su biyu din. Mukharrajun fil Irwa'i, al-Shaykh al-Allamah al-Albani ya ce yana nan na fitar da shi a cikin littafi na Irwa'ul Ghalili a cikin lamba hadisi na 289. Allah ya shirya da mu. Wa fi zalika nazala qawluhu ta'ala, game da wannan irin mas'ala ne, wato sallar nafila akan abin hawa, wannan aya take magana game da inda Allah yake fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi, duk inda kuka fuskanta nan ma fuskar Allah ne. Suratul Baqara aya ta 115. Wannan hadisi rawahu Muslimun, al-Imam Muslim ya ruwaito shi, wa sahahahu Tirmidhi, Tirmidhi ma ya ruwaito wannan hadisi kuma ya inganta shi. To abin dube a nan shine idan ka ji manyan malamai suna magana suka ce aya kaza ta sauka game da matsala kaza, to wannan kalmar tasu ba ma'ana ɗaya take ɗauka ba, tana ɗaukan ma'anoni da yawa. Daga ciki takan ɗauki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai matsala kaza ta faru, da matsala kaza ta faru sai Allah ya saukar da aya, to sai a ce akan matsala kaza aya ta sauka. A yanzu kuma idan wani ya maka tambaya, ala gafarta malam, zan shafi kaina dangane da alwala? Sai ka ce eh, sai ka ce a cikin wannan tambayar taka waccan ayar ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, har zuwa inda Allah ke cewa wamsahu bi ru'usikum. Sai ka ce a ƙarƙashin matsalar ka ne wannan ayar ta sauka. Me kake magana? Wannan aya ta sauka ne don ta kwance matsala irin taka, ba wai a zamanin Annabi sai kake kai tambayar aka koma aka yi, a'a. Mun fahimta? Don haka in ka ji malamai sun ce wa fi zalika nazala qauluhu ta'ala, to ya iya yiwa a zamanin, ya iya yiwa kuma wani malami ne sai ya fitar da hukunci, sai ya kawo wata aya da za ta amsa cikakken bayani akan hukuncin, sai ce game da wannan hukunci da na yanke wannan aya ta sauka, wato take magana. Mun fahimta ko? Wa kana ahyanan, to duk inda kaga ahyanan a cikin wannan littafi na Sifatu Salati na Albani, ku dubi kalmata, duk inda kaga kalmar ahyanan a cikin wannan littafi na Sifatu Salati na Albani, to wannan maganar ba asali a hadisi take ba, Albani ne ya kawo domin ya ga hadisai sun zo guda biyu, wannan hadisi ya ce Annabi na kaza, wannan kuma hadisi ya ce Annabi yana kaza, sai Albani ya ga abin kamar suna neman su saɓani da juna, to dan haɗa tsakanin hadisan sai sa kalma ahyanan, wani lokacin Annabi yana kaza, to wani lokacin kuma yana kaza, dan a nuna maka yadda za a tafiyar da hadisan gaba ɗaya. Dama wannan hanya ce a bar yarjewa a wurin manyan malaman hadisi. In ka karanta ainihin littattafai na ilimin hadisi cewa idan hadisai guda biyu muhukamai sahihai suka yi karo da juna, to ya za a sarrafa su? To na ɗaya daga cikin hanyoyin sarrafa hadisai masu karo da juna a zahiri muhukamai kuma To ainihin hanya ta at-tarjihu shine ƙoƙarin wato at-tawaqqu, wato hanya ta ainihin at-tarjih, ai ƙoƙarin daidaita su, a ga ainihin an tafiyar da su tare. Jama'a mun fahimci at-tawfiq, at-tawfiq ƙoƙarin daidaita su a ga cewa sun tafi tare. In hadisai guda biyu suna karo, ɗaya ya inganta, ɗaya ma ya inganta, amma wannan ya ce i, wannan ya ce a'a, ko wannan ya ce 10, wannan ya ce 6, idan dukkan su sun inganta, ba wai kawai za ka kalli wanne ne ka gada malamanka da shehunanka da waliyan garinku ba, kawai ka ce wannan ya kasa wancan, kamar yadda kuke wa hadisin shafar azzakari game da ainihin wato cewa wannan hadisi ya ce in ka shafi azzakarinka alwalarka ta karye, wannan hadisi ya ce in mutum ya shafi azzakarin shi babu komai, kamar fatar jikin shi ya shafa, alwala ba ta karye ba, ma'ana ke. To shi kenan da mutanen mu sun zo sai a ce wannan ɗin nan kaga an shafe, wannan da yake cewa ɗin nan alwala ba ta karye ba, to an kashe. To kai ne ka mutu, amma hadisin yana nan da rai, kuma babu wanda ya shafe shi, sai dai ilimin ka ne ya shafe, tamsul basirati ne ya shafe ka. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ana ƙoƙari a tawfiq, ya za a daidaita su, sai a ce duk wanda ya shafi azzakarin shi da nufin sha'awa to alwalar shi ta karye, to shine wancan hadisi. Wanda duk ya shafi azzakarin shi kamar yadda yake shafar ko ina na jikin shi da nufin susa, to ainihin alwalar shi bata karye ba. To haka za a tafiyar da hadisan guda biyu. To hadisai guda biyu in suka yi karo kenan, mataki na farko. Mataki na biyu, idan ka kasa daidaita tsakaninsu, sai ka bincika ka ga cewa shin ko kana da tarihi a hannunka. Wannan hadisi misali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi ne, wannan matsala ya faɗe ta ne lokacin da aka yi yaƙin Khaibara. Yakin Khaibara an yi shi shekara ta 7 ta musulunci. Wannan kuma hadisin da yake kamar tunkuɗa wancan, shi kuma Annabi ya faɗe shi ne a lokacin Hajjatul Wada. Hajjatul Wada an yi ne a cikin shekara ta 10 cikin ta sha zuwa ta 11. To shi kenan sai zan da tarihi a hannunka, sai ka ce to wanda ya zo a ƙarshen rayuwa Annabi ɗin nan ya soke wancan, ya shafa wancan wanda ya zo a farkon rayuwar shi. Sai fa in ka kasa haɗa tsakanin su tukuna, mataki na farko. Mataki na biyu kenan wannan. Mataki na uku, idan baka da tarihi a hannunka, don sai kana da tarihi a hannunka sannan za ka iddi'a'in nasikh wal mansukh. In kana da tarihi a hannunka sannan za ka iya cewa wannan ya shafa wannan. In baka da tarihi, ba kawai don wannan akan shi aka haife ka sai ka ce ya kashe wancan ba, a'a, da ilimi ake abin. Kana da tarihi, in babu wannan tarihin sai ka dawo kuma mas'ala ta at-tarjihu, wanne ya fi ƙarfi a cikin su? Wannan hadisi ne sahihun li zatihi, wannan kuma hadisi ne sahihun amma li ghairihi. To wannan na daga cikin hanyoyi na at-tarjih. Wannan hadisi sahihi ne 100%, wannan kuwa sahihi ne 60%. To kaga wannan 100% ya fi wannan ƙarfi kenan. To sai ka karkata akan hukuncin da wannan ya zo da shi, sai ka ajiye wancan wanda yake da ƙarfi kamar 60%, sai ka ce to akwai shuzuzi a cikin su kenan. Amma fa sai ka bi waɗannan matakan da ake lissafa, ba kawai daga kaji sai ka sallako ka dawo wanda kake so ba. Idan na ukun ya gagara, to sai kai at-tawaqquf, dukkanin hadisan sai ka tunkuɗe su gefe guda, ka koma kana ta bincike a cikin zantuttukan malamai, har ko za ka samu ɗaya daga cikin waɗannan dalilai uku da muka gabatar. To kafin wannan lokaci da matsala za ta taso maka ko wani ya maka tambaya dangane da irin wannan matsalar, to ba za ka ba da amsa da ɗayan hadisan biyu ba, sai dai ka ga ina ka fi karkata a ilmance, a fiƙahance, ka fi karkata game da halacci ko game da haramci, ko ka fi karkata game da yi shida ko yi biyar, sai ka ce yi kaza biyar ɗin babu laifi. In aka ce me dalili, sai kai ta kawo dalilai na umumi, amma waɗannan hadisan ba za ka kafa hujja da ko ɗaya daga cikin su ba. Don in ka ce saboda hadisi ka ba, to ya kai da wancan? Jama'a mun fahimci wannan? Don haka duk inda ka ji ya ce ahyanan a cikin wannan littafin, to yana son ya haɗa wani hadisi da wani hadisi. Ku duba, na yi amfani da kalmomi biyu, na ce duk inda ka ji Albani ya faɗi haka, kaga ashe ban da wani malamin kenan. Don ta iya ka je wani littafin malamin yana karatu, shi kuma yana da nashi ka'idojin, to ba wani malamin ake nufi ba a nan, Albani ake nufi. Na biyu muka ce Albani a wannan littafin, ta iya yiwa ka je wani littafin na Albani zai amfani da wannan kalmar ta ahyanan, to amma ba irin wannan ka'idar yake nufi ba. Don haka sai ka kiyaye. Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin wannan littafi Sifatu Sala, in ka ji ya ce wa kana ahyanan, to hadisan zahiri kamar suna tunkuɗa juna ne yake son ya haɗa tsakaninsu. Idza arada an yatatawwa ala naqatihi istaqbala biha al-qibla. Wani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance in yana son yayi sallah akan Taguwar shi sai ya ainihin wato tsaya ya fuskantar da ita ta fuskanci alƙibla, fa kabbara, sai ya kabbara, thumma salla, sa'annan sai ya ci gaba da sallah, haisu wajjahahu rikabuhu, duk inda wannan abin hawa ya fuskanta da shi. Wato wani lokacin in zai fara sallah nafila akan abin hawar, yana cikin tafiya kawai duk inda take kallo sai kabbarta. Wani lokacin kuma sai ya tsayar da ita ta fuskanci alƙibla tukuna, sannan sai kabbarta, sannan sai ci gaba. To ba zai damu dan yana cikin sallar dan ta yi kwana ta juya fuska kaza ba. Mun fahimci dalilin da yasa ya haɗa hadisan guda biyu kenan. Wani lokacin ne yake haka, wani lokacin baya yin haka. Amma wannan duk muna magana sallar nafila ne. Don haka gashi a ƙasa sai ce Abu Dawuda wa Ibn Hibbana. Al-Imam Abu Dawuda shi ya fitar da wannan hadisi wato a cikin littafin shi As-Sunan, da al-Imam Ibn Hibban a cikin littafin shi As-Siqat a cikin mujalladin farko shafi na 12, wa Diya'u da Ad-Diya'u al-Maqdisi fil Mukhtara a cikin littafin shi Al-Mukhtara bi sanadin hasan, da isnadi mai kyau. Wa sahahahu Ibn Sakan, Ibn Sakan ya inganta wannan hadisi, wa Ibn al-Mulaqqin da Ibn al-Mulaqqin fi Khulasat al-Badr al-Munir, a cikin ainihin littafin shi mai suna Khulasat al-Badr al-Munir, a cikin takarda ta 10 ta 22, ainihin wato a fuska ta biyu, wa min qabli, a fuska ta farko, wa min qablihim, kafin waɗannan malamai da kaji mun ce sun inganta wannan hadisi, wato kafin Ibn Sakan da Ibn al-Mulaqqin an samu babban malami mai suna Abdul Haq al-Isbili. Wani babban malami ne mutumin garin su ɗaya da Ibn Hazm, ba magarbe ne. Sai wata rana insha Allah ta'ala za mu zo mu tarihin Abdul Haq mai littafin ainihin Ahkamul Kubra da Al-Ahkamul Wusta da As-Sughra, littattafai yake da shi kuma na fiqhun ainihin hadisi da babba da na tsakiya da ƙarami. Sai wata ran za a zo a yi tarihin shi da shi da littafan shi insha Allah ta'ala. To wannan malami shi ma ya inganta wannan hadisi fi ahkamihi, a cikin littafin shi ainihin Ahkam, rakam lamba ta 1394 bi tahqiqi Albani, yace da tahqiqi na don Albani yawa littafin tahqiqi. Wa bihi qala Ahmad, al-Imam Ahmad daga cikin malaman fiqh ya bada fatawa da wannan hadisi. Ya ce in ka tashi sallar nafila za ka iya yi kana tafiya ainihin akan dabbarka, ko ka tsaya ka fuskantar da ita alƙibla, ko kuma ka ci gaba duk inda ta fuskanta tun farko har ƙarshen sallar ba komai. Shi ma rawahu Ibn Hani, a cikin maganar da Ibn Hani ya ruwaito anhu daga Imam Ahmad fi masailihi, a cikin littafin sa al-Masail na Ibn Hani din, a cikin juz'in farko shafi na 67. Allah ya shiryar da mu. Don haka babu laifi in kai haka. Wa kana idza arada an yusalli al-faridata, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance in yana tafiya akan dabba sai ya nufi zai yi sallah farilla a zahar ko la'asar ko magariba ko isha ko sallah asuba. To wa kana yarka'u wa yasjudu, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana ruku'u yana yin sujuda ala rahilatihi, akan wannan abar hawa tashi, ima'an bi ra'sihi, amma yana nuni ne da ka. Wa yaj'alu sujuda akhfada min ar-ruku'i, sai ya sanya sujudar sai ta kasa fiye da ruku'un. Yana tafiya ainihin akan wannan jaki ko alfadari ko doki, in yi karatun Fatiha da sura to sai Allahu akbar, sai ɗan risina haka ƙasa, sami Allahu liman hamida, yayi duk zikirorin da ake, sannan sai kuma ya tafi sujuda Allahu akbar. Ba a gadon bayan jakin ko tankin mashin zai aje goshin shi ba, a'a, ƙasa ƙasa dai zai yi goshin nashi ya ƙasa fiye da ƙasar ruku'u, amma ba zai kai ƙasa ba, ba zai sujuda akan jikin dabbar ba, sai dai nuni da ka, shine abin da yake nufi. To wannan ainihin hadisi al-Imam Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu, Imam Ahmad da Tirmidhi suka fitar da wannan hadisi, kuma Tirmidhi ya inganta shi. Wa kana idza arada an yusalli al-fariida, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance idan yana nufin zai yi sallar farilla, wato yana tafiya akan dabba sai sallar farilla ta kama, nazala sai ya sauka ƙasa, fastaqbala al-qiblata, sai ya ainihin fuskanci al-qibla. Al-Bukhari wa Ahmad, al-Imam al-Bukhari da Imam Ahmad suka ainihin fitar da wannan hadisi. Wannan hadisi za mu ƙara jin sharhin sa a can gaba kaɗan tukuna insha Allah ta'ala, domin akwai halin da zai zamar maka kuma sallar farilla din za ka yi ta ainihin akan abin hawa saboda ta kama, kamar yadda bayani zai zo. Wa amma fi salatil khawfi shadid, amma dangane da sallah a halin tsoro mai tsanani, ya zama ko ana faɗa da makiya, ana tunanin makiyan nan za su iya zuwa ainihin su afko mana, ko kuma wani hali dai da aka shiga na tsoro na ainihin tashin tashina, ya zama kuma ga lokacin sallah ya zo.
Faqad sanna sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li ummatihi an yusallu rijalan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sunnanta wa al'umma su yi sallah a tsaitsaye, a rijalan qiyaman, a tsaitsaye akan kafafuwansu. Ma'anar rijal kenan a nan ba mazaje ba, rijalan qiyaman, a tsaitsaye akan kafafuwansu, ala aqdamihim, akan kafafunsu, aw rukbanan, ko kuma ainihin wato su yi sallah din akan abiban hawansu. Mustaqbilil qibla, suna masu fuskantar alqibla, aw ghaira mustaqbiliha, ko kuma ba su fuskance ta ba, ma'ana a halin tsoro kenan. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aiki ya ce, to wancan hadisi da muka fara karantawa gashi ya ce al-Bukhari wa Muslim su suka fitar da wannan hadisi, wa huwa mukharrajun fil irwa'i. Wannan hadisi yana nan, Albani ya ce ya fitar da shi a cikin littafin shi Irwa'ul Ghalili a cikin lamba hadisi na 588. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce idza ikhtalatu, idan mutane suka shuɗe a filin yaƙi kenan, aka yamutse ana sara ana suka, fa inna ma huwa takbiru wal isharatu bir ra'si. To sallah a wannan hali ta zama kabbara da kuma nuni da ka, saboda an shiga cikin ainihin wato hargowar yaƙi. To ba za ku ce bari mu bari sai an gama yaƙi ne sallah ba. Ana sara ana suka ana harba bindiga da kibiyoyi da masu, kuma a lokacin nan ainihin kana kaddarawa, yanzu kana kabbara harama, yanzu kana fatiha, yanzu kana sura, yanzu kana ruku'u, kana nuni da ka, da haka za ka yi sallah. Al-Baihaqi ya ruwaito wannan hadisi bi sanadi sahihaini, wato Imam al-Baihaqi ya ruwaito wannan hadisi amma da isnadin da ke cikin Bukhari da Muslim. Wato kamar yadda kake jin ana cewa a sahihun ala shartihima, wannan hadisi ya inganta a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, wato ta ka'idojin da mazajen al-Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisi. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana cewa ma bainal mashriq wal maghrib qiblatun, tsakanin gabas da yamma to nan ne ainihin alqibla. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, wal Hakim da al-Imam al-Hakim, wa sahahahu, kuma su biyun dukkan su sun inganta shi. Wa qad kharrajtuhu fi Irwa'il Ghalil. الشيخ العلامة الألباني يكي حقيقة أنا في ترد وأن حديثي أتكل تافينا إرواء الغليل في تخريج أحاديث منار السبيل، أتكل لمبا حديثي نقري بيو da 92. Wa qad yassara Allah tab'ahu, Allah ya sauƙaƙe wannan littafi an samu an buga shi. Wato littafin Manarus Sabil wani babban malami ne mai suna Ibn Zawiyan ya yi shi, malami ne ɗan ƙasar Saudi Arabia, ya rasu wannan malami, Allah ya gafarta mishi. Littafi ne yayi na fiqhun mazhabar Hanbaliya. To sai ya zan ya cika wannan ainihin littafi nashi da hadisai, to amma baya bayyana matsayin wannan ainihin hadisai so da dama, ko kuma in zai bayyana to yakan dogara ne ga wasu malamai waɗanda suka gabace shi. To ganin wasu abubuwan da malamin ya hukunta dangane da hadisai ba abubuwa ne karɓaɓɓu ba, ko kuma su malaman da ya dogara da su matsayin ilimi da ake ciki yanzu ya wuce iya abin da shi ya kawo a wannan littafi. To sai manyan malamai su Allamatul Jazira Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz da su ainihin Ad-Doktor Sheikh Mustafa Siba'i da sauran manyan malamai sai suka zauna suka yi taro, suka ce ya kamata wannan littafi a samu babban malami na hadisi ya tsaya ya bayyana matsayin hadisan da ke cikin wannan littafi. To sakamakon wannan shawara ta su sai ta faɗa kan Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Da aka tafi aikin hajji a wata shekara daga cikin waɗancan lokuta, sai aka kira shi ainihin aka danƙa mishi asalin wannan littafi Manaru Sabil na Ibn Bawyan. Littafi ne kamar yadda na faɗi na fiqhun Hanbaliya, mujalladi biyu ne kamar girman Bulugul Maram yake. To shine sai ainihin Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya karɓa ya je wannan aiki a tsawon shekara ɗaya, daga hajji ta bara zuwa ainihin misali a ce ta bana. Wannan littafi an buga shi a cikin mujalladi 9 duk da ainihin sihirarsa shi. Wato hadisai ne da ka ga na Bulugul Maram ana bayyana sahihai ne ko da'ifai, mawdu'ai ne ko la asla laha. A ilmance ke tsayawa yana yin wannan aiki. Littafin kamar yadda na faɗi mujalladi 9 ne duk da sihirarsa shi. Akwai wani malami daga cikin malamai jikokin Muhammad ibn Abdul Wahhab, Muhammad Ali Sheikh, ya ɗauki ainihin wannan Irwa'ul Ghalil na Albani ya karance shi gaba ɗaya, sai gano akwai wasu hadisai waɗanda shi da kansa Albani yakan ce bai san inda suke ba. Shi kuma wannan malami sai ya tsaya ya ƙwaƙulo ya lalubo inda asalin suke.
Ko ya hukunta su akan cewa asali ga inda suke, sun inganta ya hukunta su, ba su inganta ba ya hukunta su ba su inganta ba. Wannan littafi Takmula shi kuma a cikin juz'i guda haka yake kamar girman Sifatus Salati, wato in ka haɗa su za su zama gaba ɗaya juz'i 10 kenan. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan shine littafin Irwa'ul Ghalil. Saboda a lokutan baya zaka ji Albani yana cewa wannan littafi Allah ya sauƙaƙe mana a samu ƙarasa buga shi. To shine yanzu a wannan sabon bugu na Sifatus Salati yake cewa haƙiƙa Allah ya sauƙaƙe an buga wannan littafi. An buga littafin fiye da shekara 10 da suka wuce. To shine ya sanya mishi Irwa'ul Ghalil, ƙosar da mai jin kishi. Kana jin kishirwa ta hadisai, to za a ƙosar da kai game da takhriji, bayani na matsayin hadisan littafin Manarus Sabil, haskaka hanya, sunan asalin littafin fiqh kenan. A Shekul Allamatul Albani Allah ya ba shi ainihin basira wadda yake ainihin mai kaifi ƙwarai da gaske wajen sa wa littafi suna Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadisi Manar Sabil, wanda wannan dama yana daga cikin ɗabi'u na malaman hadisi. Dubi Bulughul Maram ila Adillatil Ahkam, Subul Salam fi takhrij ahadith Bulughul Maram, Radd al-Azhani fi ila Ma'ani al-Qur'ani, haka haka dai za ga Fathul Bari sharh Sahih al-Bukhari, haka Irshad as-Sari sharh Sahih al-Bukhari, gashi nan haka suke, Umdatul Qari da makamantan haka. Walillahi darrakum ya ahlul hadith. To wannan kenan. Don haka wannan hadisi annabi yake tsakanin gabas da yamma shine alqibla. Ma'ana abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake nufi da wannan hadisi game da mutanen Madina da waɗanda suke wannan nahiya, idan ka tsaya ainihin ka sanya gabas tana hagu da kai, wato idan ka tsaya ka sanya gabas tana hagu da kai, yamma tana dama da kai, to inda ka kalla shi ake kira kudu, to alƙiblar mutanen Madina kenan. To shi ne yake tsakanin gabas da yamma, to nan ne alƙibla. Kamar nan a Najeriya a ce idan ka tsaya arewa tana dama da kai, arewa tana hagu da kai, kudu tana dama da kai, to inda ka kalla nan ne ƙibla, gabas kenan. Misali mu da mutanen sauran yammacin Afirka, ƙasashen Sierra Leone da ire mu, to duk muna kallon ainihin gabas ne in za mu yi sallah. In ka wuce can ka shallake Ka'aba kuma, mutanen da ke can a Sharqul Aqsa kamar ƙasashen Japan da makamantansu da muka magana ran nan, su kuma suka tashi sallah sai su kallo kamar gabas kenan, yamma kenan, su kuma za su kalla yamma za su yi sallah. Allah ya yadda mu. Wa qala Jabir radiyallahu anhu, Jabir dan Abdullahi Allah ya kara mishi yarda yake, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi masiratin, mun kasance tare da manzon Allah a halin wata tafiya, aw sariyatin ko kuma tawagar yaƙi. Wato mai riwaya ne ya manta, shin Jabiru ya ce tafiya ce kawai irin ta yau da kullum mun je wani sha'ani, ko kuwa ma tafiyar ta yaƙi ce? Dan akwai bambanci. In tawaga ce muka je wani ɗaurin aure ko muka je wani sha'ani muka dawo, sai a ce masira. Amma in tawaga ce wadda take ta tafiya yaƙi ce, sai a kira ta sariyatun. To ɗayan waɗannan guda biyu dai muka je. Fa asabana ghaimun, sai gido ya ainihin same mu ya rufe sama. Fataharraina, sai muka ainihin ɗimauce. Waqtalafna fil qibla, muka ainihin yi saɓani game da qibla. Wato asalin at-taharri, wannan ya ce nan ne qibla, wannan ya ce nan ne qibla, kowa dai yana kirdado yana canke. Muka yi saɓani game da alqibla. Fa salla kullu rajulin minna ala hiddatin, kowa daga cikin mu sai yayi sallah a yadda zuciyar shi ta natsu mishi cewa nan ne alqibla. Domin babu mizani da za a iya gane cewa ina ne alƙibla. Da akwai wani mutum da ke rayuwa a wurin, ya san inda yake tashi yake fuskanta ya kalli alƙibla, ya kalla ya sallah, to duk gaba ɗaya wajibi ne su bi ra'ayin wannan mutum. To amma dukkan su suna tafiya ne a tsakar daji, kuma sai ya zama ainihin jido sai ya zo ya rufe su. Rana suka kasa fahimtar to ta ina ne za ta bullo, ta ina ne za ta faɗi. To yanzu an tashi sallah, wannan ya nuna nan ya ce nan ne kibla, wannan ya nuna nan, wannan ya nuna nan. To da aka ga haka, to a ƙa'idance bai halarci kowa ya bi kowa sallah a bisa yadda yake ganin nan ne alƙibla saɓanin shi kuma ra'ayin shi ba. Idan haka kowa ya sallah inda yake ganin nan ne yana. Faja'ala ahaduna yakhuttu baina yadayhi, Sai kowanne ɗaya daga cikin mu ya rinka yin zane a gaban shi, lina alama amkinatana, dan mu san wuraren da muka yi sallah in gari ya waye. Ma'ana yanzu ga ainihin sallah ta kama mu mun yi, to bari in zana zane haka sai in aje kayana in kwanciya ta. In Allah ya kai mu wayewar gari rana ta fito ɗoɗar, mu gane cewa wane ne da gaske ya dace ya ainihin wato fuskanci inda ya kamata. Falamma asbahana, lokacin da muka waye gari, nazarnahu, sai muka kalli wannan zane, kowa ya kalli nashi kenan. Fa idza nahnu sallaina ala ghairi al-qibla, sai muka ga cewa dukkaninmu mun yi sallah ba daidai da alqibla ba, dukkaninmu ba wanda ya dace. Fa zakarna zalika lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai muka gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. To annan ne kaga ke nuna kenan tawagar tare da annabi ake. To amma wannan matsalar sa'an da ta faru, to ko dai ya zama annabi ya karkasa tafiyar tasu, wasu suna ayarin baya, wasu suna ayarin gaba, su Jabir wannan matsalar ta same su, amma asalin tafiyar tare ake. Mun fahimci wannan, domin gashi ya ce sai da gari ya waye muka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ya nuna ba da shi abin ya faru ba kenan. Falam ya amurna bil i'adati, manzon Allah bai umarce mu da cewa mu sake sallah ba. Wa qala, annabi yake qad ajza'at salatukum, sallar ku tayi. Ad-Daraqutni wal Hakim wal Baihaqi sune suka ruwaito wannan hadisi. To kaga duk wanda ya san tarihin malaman hadisi in ya kalli wannan riwaya ya san cewa zurriya ce ba'dha min ba'd. Yace Daraqutni ya ruwaito wannan hadisi, haka Hakim ma ya ruwaito, haka Baihaqi. Domin shi Baihaqi dama almajirin Hakim ne. Duk inda ka buɗe Sunan Kubra ta Baihaqi ka ji yana cewa haddathana al-hafizu Abu Abdullahi, to da Hakim yake. Babban mahaddaci baban Abdullahi ya ba mu hadisi, to da Hakim yake, Baihaqi kenan. Shi kuma Hakim almajirin Daraqutni. To kaga babu mamaki in ya zama Hakim ya ruwaito, Daraqutni ya ruwaito, Baihaqi ya ruwaito. Ma'ana in ka binciki salsalar hadisin gaba ɗaya sai ka same ta ƙarshen ta sarƙa guda ɗaya ce. Domin Hakim, Baihaqi ya karatu wurin Hakim, Hakim kuma ya karatu wurin Daraqutni. Ma'ana ta yi Daraqutni ya karantar da wannan hadisi ga Hakim, Hakim ya karantar da Baihaqi, don haka kowanne ya ruwaito a cikin littafin shi. Daraqutni ya ruwaito a cikin littafin shi as-Sunan, Hakim ya ruwaito a cikin al-Mustadrak, Baihaqi shi ma ya ruwaito a cikin littafin shi as-Sunan al-Kubra. Walahu shahidun inda Tirmidhi, wannan hadisi yana da wani hadisi wanda zai ƙara musu shaida, ainihin wanda Tirmidhi ya ruwaito wa Ibn Majah, da Ibn Majah sun ruwaito shahidi ga wannan hadisi. Wa akhar, akwai kuma wani shahidin har wa yau inda Tabarani, a cikin riwayar al-Imam Tabarani, wa huwa mukharrajun fil Irwa'i. Wannan hadisi yana nan a Sheikh al-Allamah al-Albani yake nayi bayanin shi ɗaya bayan ɗaya a cikin littafi na Irwa'ul Ghalili a cikin lamba hadisi na 296. Akwai wani abun lura a nan. Duk sanda ka ji malamin hadisi ya ce shahid, ko ka ji ya ce mutabi, ko qad taba'ahu, ko walahu shahidin, to wannan wata magana ce yake a ilmance a wurin su manyan malaman hadisi. Wato idan misali a ce wani ya zo ya baka labari, shi wannan da ya baka labarin nan sai ya zama Bakano ne, sai ce yau wane da shi da matarshi sun yi tafiya zuwa birnin kudu. To shi kenan sai ya zama wani ma sai ya zo ya baka irin wannan labarin ya ce maka wane yau da shi da matanshi sun yi tafiya zuwa birnin kudu. Kaga lafuzzan nan sun saba fa, domin wannan ya ce matar shi, wannan ya ce matan shi, wannan ya ce birnin kudu, wannan ya ce birnin kudu. To kaga ashe ma'ana tana kaiwa ga abu ɗaya, amma asalin ginin kalmomin fa to sun saba. To sai a ce ɗaya ya zama shahidi ga ɗaya. Wannan ya zo ya baka labari wane yau sun yi tafiya shi da matar shi, sai wani ya ce wane sun yi tafiya yau shi da matan shi, ko kuma ya ce Muhammadu yau sun yi tafiya shi da matar shi. Muhammadin nan dai ana ce mishi baban Isa, sai zo wani kuma ya zo ya ce baban Isa yau sun yi tafiya shi da matar shi. Duk dai mutum ɗaya ake nufi. To sai ka ce wannan riwayar da ta zo ta biyu to ta zama shaida ga waccan kenan. In ma da muna shakka waccan gaskiya ce ko ba gaskiya ba, to an samu ta wata hanya ta ƙara ƙarfafa. Shi ake kira shahid. Mutaba'a kuma shine kai ka ruwaito innamal a'malu binniyati daga malaminka, wani ma ya zo ya ruwaito innamal a'malu binniyati daga ainihin wato nashi malamin.
Ko kuma daga wannan malami naka. Ma'ana a nan matanin hadisin kalmar ba za ta yi saɓani ko ƙwaya ɗaya ba. Kamar yadda ka zo ka ce malam ya karantar da ni innamal a'malu binniyati, shi ma da ya zo sai ce malam ne ma ya karantar da ni innamal a'malu binniyati, sai a ce kad taba'ahu fulanu, wane ya mishi mutaba'a kenan, ya biyo shi akan wannan riwaya iri ɗaya daidai wa daida, sai dai kuma mutanen daban-daban ne. Jama'a mun fahimci wannan? Don ka je ka koyi ilimin hadisi zaka ji karkasuwarta, akwai kafira, akwai tamma, ga su nan dai. Duk waɗannan abubuwan in ba a iya sarrafa su ba fa, to waɗannan hadisai dole ne a zo a ce suna da rikici, don ba a iya su ba, ba a je an koya ba. Rikicin dama kai ne ka nemi rikicin da kanka. Amma in kana son zaman ka lafiya, to kai ɗayan abu biyu: ko ka haƙura da malantar gaba ɗaya, shi ya fi maka zaman lafiya. In kuma ka ga cewa ƙwaƙwalwarka za ta iya ɗaukan karatun, to ka je ka koyi wannan karatun, to sai ka zo kana magana a cikin ilimi. In ko ba haka ba, dole ne za ka zo ka ce to ai wannan hadisin yana da rikici. Babu wani hadisi wanda yake da rikici sai da malamai suka tsaya suka tattauna shi. Hatta hadisan da ba su inganta ba ma, malamai in suka ga cewa bai inganta ba, sai ce me yiwa ko bayana za a samu wasu hanyoyi da hadisin su inganta. To dan ka ai zargin wannan hadisin yana karo da wani sahihi, sai ya kawo hadisi kaza da kaza, sai ainihin sarrafa shi. Da muka je ka karanta littafi Ta'awil Mukhtalaf al-Hadith na Ibn Fawrak, da kuma Ta'awil Mukhtalaf al-Hadith na Ibn Qutayba, da kuma littafin Sharh Mushkil al-Asar na al-Imam al-Tahawi Abu Ja'far, duk waɗannan malamai sai da suka tsaya suka zage kwanduwansu suka yi bayani. Duk wani hadisi da kake cewa ai wannan hadisin ai ya rikita mu, ai ku ne kuka kawo rikicin da kanku. Babu rikici cikin zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin daga Allah ne. Kuma Allah ya ce walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan katira. Da ba daga Allah ba ne, to da an samu rikici. To ma'ana fa, ina ma'anan mafhumul mukhalafa na wannan maganar? Tun da daga Allah ne, to babu rikici ke, babu rikici a cikin Qur'ani ko hadisi ko kwaɗe. Duk wanda ka yana cewa akwai rikici, wato jahili ne murakkabi, ya dan iya fara karatu da rubutu, ya je karanta, shikenan sai ce to ai akwai rikici. To yaya za a yi kana ka gama secondary school ka je ka ɗauki ainihin littafin da professor ya rubuta, turancin ya sarƙafe maka, ba dole ka ce da rikici ba? To kai sa'an shi ne a ilimi? Ba za ka yi da'awar cewa akwai rikici ba, sai a samu wanda yake sa'an shi a wajen ilimi, to sai ya fara cewa to muna ganin akwai rikici a wuri kaza. To shi wannan sai a tsaya a saurare shi, domin ne domin sa'o'in juna suke a ilimi. Amma dan secondary school kawai, waɗannan yan secondary ko ƴan matan su ba su iya rubuta wasiƙa ba. Ma'ana abin da suka fi yau da kullum ma kenan ba su iya ba, ina kuma karatu? Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Idan haka babu rikici a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na daga cikin abubuwan da za mu fahimta a wannan hadisi shine, duk sa'an da ka zo za ka yi sallah, idan wannan gari ya zama akwai mutane, sai ka dubi ina mutanen nan suke fuskanta suna yin ainihin sallah. In musulmi ne, sai ka ainihin sallah. Kuma aka ce ko da ba musulmi ba ne, za ka iya tambayar su ina ne gabas kawai. Tunda misali kai ka san cewa gabas ne za mu kalla a nan ƙasashen nan namu, ina ne gabas? Sai ce maka ga gabas nan kawai, shikenan sai ka tashi sai kai sallah. Sai ya zama baka samu wanda za ka tambaya ba, kuma kai baka sani ba, kuma babu wasu masallatai da za su yi maka ishara, to sai ainihin wato ka miƙe ka ga ina ne zuciyarka ta natsu, tunda rana bata bullo bata faɗi ba, baka ga alamomin da za ka iya ganewa ba. Inda zuciyarka ta natsu, sai ka tashi sai ka yi wannan sallah ta asuba. An jima idan azahar ta zo, sai ka yi nazari. Idan har yanzu kana kan waccan fahimta, sai ka sake fuskanta inda ka fuskanta a ɗazu ka yi. In ka canza, to sai ka sake juyawa ina yanzu zuciyarka ta natsu, sai ka yi sallah a nan. Waccan sallah ta ɗazu kuma ba za ka sake ta ba. Idan kuna tare da wani sai ce a'a, ni fa ina ganin nan ɗin nan da kake gani ba nan ba ne, to sai kowa ya tashi sallar daban-daban. In fahimtar ku ta haɗu, to sai ainihin ku yi sallar gaba ɗaya, sai ɗaya ya bi ɗaya. Sannan idan ka idar da sallar, sai ya bayyana maka cewa wannan sallah da kai ka kuskure ma alƙibla, to bai halatta karama wannan sallah ba koda da sauran lokaci, kamar yadda malaman fiqh suka ce fa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadila. Duk inda aka ce karama inda sauran lokaci mustahabi ne, a'a ba mustahabi ba ne, bai halatta maka karama ba. Ma'ana kayi sallar magariba a ɗazu, sai ya zama ashe yamma ka kalla kai sallah, to kaga ai har yanzu akwai sauran sallar magariba, bai gama ficewa gaba ɗayan su muhtarin shi da larurin shi ba. To a ƙarƙashin maganar da malaman fiqh kamar su ne Ahlari da sauran suka yi, to tun daga sauran lokaci mustahabbi ne karama. To mustahabbi hukunci ne na shari'a, ba zai tabbata ba sai inda nassin Alqur'ani ko hadisi. Nassin Alqur'ani ko hadisi wanda ya hukunta maka za ka rama inda sauran lokaci a matsayin mustahabbi bai zo ba.
Sai dai nassi ma zahirin shi suna hukunta akan cewa babu ramuwa, domin gashi ya ce falam ya amurna bil i'adati. To wannan nassi sai a ɗauke shi a aiki da shi akan wadda ta wuce da ba sauran lokacinta, da wadda ainihin ta wuce da ta riga ta gabata gashi akwai sauran lokacinta, domin me babu wani dalili a cikin shari'a wanda ya bambance. Asalin abubuwa kuma za a gudanar da su akan yadda suka zo ne, sai an samu dalili wanda zai rarrabe. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shirya da mu. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yusalli nahwa baitul maqdis wal ka'batu bayna yadayhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da ya iso Madina sai yake fuskantar Baitul Maqdis yana ainihin sallah, wato masallacin Qudus can ƙasar Dimashq Sham kenan, sai yake fuskantar ta yana sallah. To ita kuma tana yamma ne da Madina. Kaga madadin ya fuskanci arewa sai yake arewa Ka'aba kenan, to yamma kuma can Baitul Maqdis. Ga Ka'aba yana ji yana gani, shine abin da ake nufi wal Ka'abatu baina yadayhi. Ba wai baina yadayhi na zahiri ga ta a gaban shi yana kallo ba, a'a, ga Ka'aba yana ji yana gani, da yana Makka yana kallanta, da ya dawo Madina sai daina kallanta. Shine abin da ake nufi wal Ka'abatu baina yadayhi. Ai ba baina yadayhi na ga ta a gaban shi ba, a'a, yana ji yana gani ga Ka'aba sai ya rabu da ita, sai koma yana kallon Baitul Maqdis. Qabla an tanzila hadhihi al-aya, kafin wannan ainihin aya ta sauka, qad nara taqalluba wajhika fis sama. Allah yake haƙiƙa mun ga juyawar idanka a sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, haƙiƙa za mu fuskantar da kai, za mu juyar da kai alƙiblar da kake so. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, sai ka fuskantar da fuskarka daidai da ɗaki mai alfarma, wato ainihin Ka'aba kenan. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya dawo Madina, idan ya tashi sallah sai ya kalli Baitul Maqdis. Sai da ya watanni 16 ko 17 yana haka. Sai Yahudawa suka rinka cewa a'a, to Muhammadu fa ya ruɗe, da kuma yana kallon Ka'aba, yanzu kuma ya dawo yana kallon alƙiblar mu. To da sannu da sannu dai zai dawo, za a bi addinin namu kenan, tun da gashi alƙiblar shi ta fara juyawa. Wasu kuma daga cikin su sai suna gulma suna cewa to wai menene yasa musulmi suka juya suna kallon ainihin alƙiblar mu? To sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama idan ya tashi sallah sai ya ci gaba da fuskantar ainihin Ka'aba din, ay Baitul Maqdis din, amma sai ya ɗaga idon shi yana kallon sama, wato ishara ga yana kai wa Allah kuka. Shi ne sai Allah ya saukar da wannan aya cewa mun ga juyawar idonka a sama. Wannan aya na daga cikin ayoyin da ke tabbatar da cewa Allah a sama yake, saɓanin ainihin aƙidan maguza da suke cewa Allah yana ko'ina. Allah ya shiryar da mu. To suratul Baqara aya ta 144. Falamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, istaqbala al-Ka'aba, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fuskanci Ka'aba. Wa bainama an-nasu bi Quba, mutane suna can suna sallah a Quba. Tsakanin Quba da cikin garin Madina kamar yanzu ne mutumin da ke nan cikin Muciya a nan Zaria kenan, a ce sai ya taka a ce zuwa nan da zaɓi can hanyar Kano, ko kuma a ce kamar tsakanin nan zuwa ainihin can Gwargwaje ko kuma UPE, kwatankwacin kusan haka lissafin yake. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin taho daga Makka, Quba ya fara sauka, yayi yan makonni kamar makonni 2 tukuna, aka kafa masallaci a nan, aka yi al'amura, saboda asalin Quba ɗin akwai wasu daga cikin dangin ubanshi a nan. To don haka sai ya sauka nan don sadar da zumunci, sa'an nan kuma ya shigo cikin garin Madina. Wannan masallaci na Quba mutane suna nan suna sallah fi salati subhi, a sallar asuba. Iz ja'ahum atin, sai wani mutum ya je musu, faqala, sai ya tsaya gefe da su, su suna cikin masallaci suna sallah, sai ya tsaya yayi magana da su, ya ce inna rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qad unzila alaihi lailata qur'an. A daren jiya an saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aya ta alqur'ani. Wa qad umira, a cikin wannan aya kuma an umarce shi an yastaqbila al-ka'aba, cewa ainihin ya fuskanci Ka'aba. Ala, ku saurara da kyau ya ku masallata, fastaqbiluha, kuma ku juya ku fuskanci Ka'aba. Wa kanat wujuhuhum ila Sham, da can fuskokinsu sun kasance suna fuskantar Sham ne, yamma kenan. Fastadaru, sai suka juya dukkan su mamu din. Wastadara imamuhum, limamin su ma ya juya, hatta istaqbala bihim alqibla, har sai da ya fuskantar da su alqibla. Shi yasa na buga misalin ɗazu, yamma suke kallo, kaga abin zai sauƙin aka ce ku juyo ku kalli kudu.
Jama'a, mun fahimci wannan ko? To ainihin abin da ya faru kenan a cikin wannan sallah tasu. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad wa Sarraj wa Tabarani sune suka fitar da shi. Al-Imam Tabarani ya fitar da ainihin wannan hadisi a cikin juz'i na 3, takarda ta 108, fuska ta 2. A lokacin da Albani ya hujja da wannan Mu'jam Tabarani al-Kabir ba a buga shi ba, amma a yanzu an buga shi mujalladi 20, juz'i 40. Wa Ibn Sa'ad, da Ibn Sa'ad a cikin littafin shi Tabaqatul Kubra, a cikin mujalladin farko, shafi na 243. الشيخ العلامة الألباني يكي وهو في الإرواء. Wannan hadisi na nan a cikin littafi na Irwa'ul Ghalil, lamba hadisi na 290 daidai. Waɗannan lambobi da yake faɗi na Irwa ba lambobin shafi ba ne, lambobin hadisin ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan darasi ko a wannan hadisi musamman, wannan ya nuna mana kenan lallai idan ainihin wato kana cikin sallah da ka kuskure alƙibla, sai wani ya zo ya tsaya kusa da kai ya ce inda kake kallo ɗin nan ba nan ne alƙibla ba, amma ga inda alƙibla take nan, to babu laifi ka saurare shi. Abu na farko kenan. Babu laifi ka ɗaga kai ko kuma ma ka waiga ka kalli ina yake kwatanta maka. Sannan abu na uku kuma, lallai ne in ka ji wannan magana tashi sai ka juya ka bi inda yake kwatanta maka ɗin. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, wannan ya nuna mana karɓan ahadisul ahad, wato hadisai waɗanda ba su kai martaba ta mutawatirai ba, to za a iya karɓan su. Hadisi duk da ka gan shi to ya zo mana ta ɗayan hanyoyi guda huɗu ne. Ko dai ya zama mutawatiri wanda ya zo ta hanyoyi waɗanda suke birjik ga sunan da sauran sharuɗa da malamai suka ainihin kawo dangane da mutawatiri. Wato a samu misali sahabi, misali zan buga, a ce sahabi 10 ya ruwaito. Waɗannan sahabbai 10 dukkan suka zo suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko suka ce sun ji, ko suka ce sun gani. Sa'an nan a samu ainihin tabi'ai kamar guda 10 ko sama da haka su ruwaito daga wurin waɗannan sahabbai. Sa'an nan a samu wasu haka tabi'ai ne ko atba'u tabi'ina su ma su ruwaito daga ainihin waɗannan malamai nasu, har zuwa kan malaman da suka zo ko malamin da suka rubuta mana waɗannan hadisai. Sai muka samu wannan hadisi ya zo ta hanyoyi da dama irin haka. To wannan shi ake kira ainihin hadisi mutawatiri. Kwatankwacin shi shine kamar hadisan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke cewa wanda duk ya min ƙarya da gangan to ya tattali mazaunin shi ainihin a cikin wuta. Wannan hadisi ne wanda ya zo ta hanyoyi birjik a cikin addinin musulunci, kamar hadisai dangane da ainihin saukar Annabi Isa a ƙarshen duniya, da hadisai dangane da ainihin wato zuwan Yajuju wa Majuju, da hadisai dangane da Dajjal, kai har ma da hadisai waɗanda ke magana dangane da ainihin matsala ta ainihin Almahadi Almuntazar. Almahadi dangane da aqida ainihin muta ahli sunna, ba irin ainihin aqidar yan Shi'a ba. Aqidar yan Shi'a mahadi ya zo ya wuce. Mu a kurin mu musulmi ahli sunna mahadi bai zo ba tukuna, to yana zuwa. To hadisai dangane da ainihin wato zuwan mahadi to sun kai martaba ta mutawatiri, kamar yadda al-Imam Shaukani da wasu manyan malamai suka faɗi. To irin waɗannan su ne hadisai mutawatirai. To akwai kuma hadisi ahad. Hadisi ahad shi kuma shine ya cikon waɗancan kaso guda huɗu cikin guda uku cikin huɗu da na faɗa. Akwai hadisi mashhuri. Mashhurin hadisi shine hadisin da ya zo ta aƙallan hanya, wato hanya uku ko sama da uku, amma bai kai martaban mutawatiri ba. Sannan akwai hadisin da ya zo ta hanya biyu yake kira garibi. Akwai hadisin aziz. Akwai hadisin da ya zo ta hanya ɗaya yake kira ainihin garibi. To duk waɗannan guda uku da na lissafa, a cikinsu akan samu sahihi, a cikinsu ake samun da'ifi. Amma hadisi mutawatiri duk inda yake to hadisi ne ingantacce. To wasu suna cewa hadisi idan ahad ne, wato bai kai martaban mutawatiri ba, ba a kafa hujja da shi dangane da aqida. To wannan magana ta su maganar banza ce. Sakamakon wannan ka'idar tasu suka zo suka ce wai hadisan mahadi da hadisai akan saukar Annabi Isa da hadisai akan zuwan Yajuju wa Majuju da Dajjal dukkanin su hadisai ne waɗanda suke ahad, dan haka ba za a yarda da waɗannan abubuwa a cikin musulunci ba, domin hadisan da suka zo ba su zo matsayin mutawatirai ba. To waɗannan masu wannan magana ba malamai ba ne a cikin ilimi, ba a kula da maganar su. Da a ce za su je su binciki manyan malamai kamar su al-Imam Shaukani, irin su Ibn Hajar al-Asqalani da makamantansu, da sun samu cikakken bayani a wuraren waɗannan malamai waɗanda ke nuna musu cewa hadisan nan da na lissafo to mutawatirai ne ba ahad ba kamar yadda suke cewa. To abin takaici a wannan zamanin shine jama'a, Kowanne mutum ya buɗe baki ya ce zai yi magana a fannin da ba nashi ba. Abu mafi takaici kuma shine mutumin da bai iya karatu na Larabci ba, bai iya karatu na addinin Musulunci ba, ya je ya ɗauki littattafan da aka rubuta da Turanci ko da Faransanci ko da Hausar boko ko da wani yare, ya ce wai waɗannan littattafan su ne za su zama musu madogara dangane da bincike. To wallahi ya kamata kowa ya sani, kana son ka san addinin Musulunci haƙiƙanin sani, wallahi dole sai ka koyi Larabci, sai ka ƙware, sai ka iya fassara. In ba haka ba za ka samu da yawa daga cikin waɗanda suke zuwa su fassaro daga Larabci zuwa Turanci. In kai ka iya Larabci, ka iya hadisi, ka iya Qur'ani, sai ka gane cewa da yawancin wasu fassarorin nasu bankaura ne. Domin sakamakon irin wannan fassara ta bankaura, aka samu wani da ya fassara Muwaɗɗa, da wani ya zo karanta sai fassarar ta hukunta miki akasin abin da ake nufi. Hadisin Imamu Malik da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yana daga cikin zantukan annabawa idan baka jin kunya kai abin da ka so, sa'an nan kuma ka ɗauki hannunka na dama ka ɗora a kan hannunka na hagu a sallah, kuma ka gaggauta sahur, ka gaggauta buɗe baki, ka kuma jinkirta sahur. To shi wanda ya fassara ɗin sai fassarar tashi ta hukunta cewa duk waɗannan abubuwan na marasa kunya ne. Don haka kamar yadda cewa ka faɗi abin da kake so rashin kunya, to haka ka ɗauki hannunka na dama ka ɗora akan na hagu akan ƙirji a sallah rashin kunya ce. Haka gaggauta buɗe baki rashin kunya ce. Haka jinkirta sahur rashin kunya ce. Saboda shi wanda ya translation ɗin, wanda ya fassara, haka ainihin fassarar tashi ta ainihin hukunta ne. To don haka lallai ku zage ku koyi karatun Larabci, ku koyi karatun addinin Musulunci. Wallahi in ba haka ba har ka mutu baka ji ƙanshin Musulunci ba ma, balle a fara tunanin wai ka ji daɗin karatu a cikin addinin Musulunci. Yanzu mafi yawancin 'yan boko in ka taɓa su dangane da fassara Alƙur'ani sai su sun dogara da ainihin fassara a Sheikh Yusuf Ali. Sheikh Yusuf Ali na ɗaya yana da matsala a cikin aƙidar shi, domin ɗan aƙidar Ƙadiyaniyya ne, aƙidar da suke yadda cewa akwai wani annabi daban da ya bayyana a tsakanin ƙasashen Indiya bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ka gane wannan aƙidar, to ba musulmi ba ne. Ɗaya kenan. To Yusuf Ali ne wannan translation wanda yake ya yaɗu a duniya. To wannan ita ce aƙidar shi, Ƙadiyani ne. Na biyu, Yusuf Ali bai ƙware dangane da sanin takamaiman addinin Musulunci ba balle Larabci. Don haka fassarorin nashi suke bayuwa zuwa ga kuskure. Don haka aka samu Rabitatul Alamil Islami suka tsaya suka tattara manyan malamai, aka tsaya an fara gyaran wannan translation nashi, aka ga ba zai gyaru ba, ɓarnar ta yi yawa. Don haka sai aka sake new translation, ni ina nan da shi. Don haka wannan translation na Yusuf Ali is totally condemned, is out of line, ba shi akan hanya. Ya kamata duk ɗan boko ya fahimci wannan. Sannan malamin da ya fassara Sahihul Bukhari, wanda yake tsohon malami ne a Jami'ar Islamiyya a da, to ya yi fassara ta ainihin Alkur'ani. Wannan fassara ta shi ma mai nagarta ce, in ma za ka duba ta ta Turanci ɗin sai ka duba ta. To fassarar Abul A'la al-Maududi ita ma ta Turanci wanda yake a cikin mujalladi 5, The Meaning of the Holy Quran, ita ma tana cike da kurakurai. Don haka sai ka yi hankali. To yanzu menene yake maka zaman lafiya? Ka je ka koyi karatun Qur'ani da fassarar shi a wurin malamai mana. Mafi yawancin waɗanda suke fassarawa sai ka same su ba Larabawa ba ne ma ba Turawa ba ne. Ma'ana dukkan harsunan guda biyun babu wanda yake yare ne wanda bayan da mutum ya koya to akwai kuma tamakkuni na cewa ya koye shi ainihin daga bakin uwarshi. Domin wannan na daga cikin abin da ke ƙara maka samun garanti akan in kana fassara, ya zama wannan harshen ka koye shi ne, wato harshen ka ne. To sai ya zama fassarar abin da ke matsala gare ka shine yaren da kake fassara zuwa daga gare shi. To in ya zan ka kware daga wannan yaren, sai ga kana fassara kyakkyawar fassara ana fahimtar ka. Amma ba haka ba sai ga abubuwa suna cikurkuɗe maka a wajen fassara ɗin. To lallai masu son su koyi addinin Musulunci ya kamata su fahimci wannan. Ku je ku koyi Larabci tukuna, in ba haka ba ka ce za ka dogaro a waɗannan fassarori ta fannin amfanin su, to yana kaiwa ne ga waɗanda ainihin yanzu nan suke son su fahimci addinin Musulunci ko kuma yanzu ne suke bincike dangane da addinin Musulunci. Amma ka ce za ka je ka karanta fassarar Turanci Ka zo ka yi wa'azi, ka ce za ka zo ka karanta fassarar Turanci, ka zo a yi jayayya da kai. Wannan ba a cikin addinin Musulunci ba. Addinin Musulunci ba addinin Kirista ba ne. Addinin Kirista ka kaf babu inda Bible take yau da yaren da Allah ya saukar da Annabi Isa, yaren Arami. Amma addinin Musulunci har ma bai halatta ka karanta Qur'ani da wani harshe kana tilawar shi ba sai da ainihin Larabci yadda Allah ya saukar da shi. Nan ma fa duk kasancewar ka Balarabe sai ka je an koya maka, ba za ka ɗauka kawai ka iya Larabci ka je kai ba. Sai kenan. To ku sani da cewa hatta ita kanta fassarar ma, translation na Qur'ani zuwa Turanci ko zuwa Hausa ko zuwa kowane yare fa, malaman Musulunci ba su haɗu akan halaccin haka ba. Akwai malamai da yawa daga ciki waɗanda suka tafi akan haramcin haka. Na daga cikinsu daga ƙarshe-ƙarshen nan a Sheikh Ahmad Muhammad Shakir da shi da ainihin mahaifinsu. Ahmad Shakir ya faɗi wannan ainihin a cikin sharhi da takhriji da ta'liqi da yawa littafin Ar-Risala ta al-Imam Shafi'i. Yace fassarorin nan da ake zuwa harshen Turanci ko wani harshe, to addinin Musulunci bai yarda da shi ba. Duk wanda yake son ya koyi Qur'ani, to ya koyi Qur'ani ainihin da yadda Allah ya saukar da shi da ma'anar shi. Ina su Bilal, waye musu fassara? Ina su Zaidu, waye musu fassara? Ba sai da suka zama wannan ladan, wannan sakataren manzon Allah game da rubutun Qur'ani ba? To don haka kowa ya dage, jama'a. Sannan in ka dubi irin yadda fassara take kuma, ka je ka ɗauki translation ɗin, the translation of the meaning of the Holy Quran na ainihin shi Mr. Marmaduke Pickthall, ka je kuma ka ga irin yadda shi kuma nashi fassara take sabawa daga ainihin ta Yusuf Ali ɗin. Don haka wannan na tsaya na yi ne saboda da yawancin wasu suna ganin cewa kawai aiki tun da sun iya Turanci za su je su ɗauki Sahihul Bukhari ko za su je su samu wani littafi da wani Bayahuda ya rubuta, kawai su ce wai sun karanta, don haka su suna ganin ma addinin Musulunci ma akwai rikici a wuri kaza. Dan ne dan sun karanta a wani littafi kaza kaza, ga inda wani Kirista ya gano ruɗanin da ke cikin Qur'ani tsakanin Bukhari, tsakanin Muslim, tsakanin ainihin Alqur'ani, ya gano cewa ainihin wannan Musulunci ma da rikici, don haka wai ya ridda daga addinin Musulunci ya koma cikin Kiristanci. Bai koyi addinin Musulunci da harshen Larabci ba ne ya kware, da babu yadda zai ga ruɗani balle ridda. Kuma duk abin da ya rikice maka game da Alƙur'ani, ka je ka samu malamai da suka san Alƙur'ani sani na haƙiƙa, wallahi za su warware maka matsalar tas. Amma dan menene kana da mashin Kawasaki zai lalace, ka tafi ka kai shi Kaduna kamfanin Peugeot ka ce a gyara maka? Dan Allah in ka fito baka ƙara sojar da ya buga biyari sai ka ji haushi, dama baka nemi inda ya kamata a gyara maka ba. Peugeot ka in ta lalace sai ka kai ta kamfanin Peugeot, Honda sai ka kai ta inda ƙwararrun ta suke. To Qur'ani ya rikice maka, dan menene zaka ce bari ka je ka karanta abin da aka rubuta da Turanci? Malamai sai da suka share fiye da shekara 1000 da Larabci ake rubutu gaba ɗayansu, tsakanin waɗanda suke Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba. Sai da shekara 1000 ta wuce aka ƙetaro waɗannan ƙarnuka namu, sannan aka zo aka fara samun a ce za a fasara addinin Musulunci zuwa wani harshe. Har su Malam Abdullahi Gwandunan da shi da Shehu Usmanu Dan Fodiyo da Muhammadu Bello da Nana Asma'u, magana in su ne isu isu da Larabci za su yi. Fulani ne, Hausawa ne, a